Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokacin ‘yan uwa za mu kawo muku yacca matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya suka mayar da zazzafan martani zuwa ga wani babban shehun Izala, wato shehun Izala 1 wanda Izala 2, wanda shine shugaban ƙungiyar Izala 2 ta Najeriya gaba ɗaya, wato Sheikh Yahaya Jingir, a game da wasu miyagun baƙaƙen maganganu da ya fito ya faɗa game da masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shehin malamin ya yi wannan bayani, ya yi wa'annan miyagun kalamai ne game da masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ba ta yi wa duk wanda yake yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama daɗi ba, wanda ɗaya daga cikin gwaraza haziƙin ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya ya fito ya wakilci ragowar matasan malaman ɗariƙa, ya fito ya baje shi ya masa raddi akan maganganun da ya faɗa, wanda bai kamata dattijo kamar sa a ga ya fito yana irin wa'annan furucin ba. In Allah ya yarda, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu sada ku da shi wannan ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a ji irin martanin da ya mayar mai akan kalaman da ya yi ga masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro da kallo lafiya.
'Yan maulidi, 'yan ganganci, an yi asara. A ce mutum ya kulla wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sharri. Manzo alaihi salatu wasallam duk duniya ta sani ya yaƙi shirka, ya yaƙi zina, ya yaƙi ƙarya, ya yaƙi rashin kunya, ya yaƙi rashin mutunci. Sai wani ya zo ya ce wai yana tunawa da ranar haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fito da 'yan mata sun kai sun kawo, ya ce su fita suna girgiza mamansu a gaban matasa. Ya ce in kun je ku ce ko ne 'yan matan manzan Allah. Wani zagi ne ya kai wannan? 'Yan maulidi na yi ko ba sa yi? Wataƙila ka ce ba ma jituwa da su, a ne ba abin da ya haɗa da su. Wallahi ni cewa nake duk mu zo mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. Manzon Allah kuwa ya ce al-imanu wal haya'u qurana. In mutum yana musu to akwai shi a hadisi. Da imani da kunya abokan gwamin juna ne. Ka ɗau uwarka ka zo da ita layi kuna rawa, ka sako matarka da ka ɗauko alƙawari ta dinga jemau da matasa, kuma yawanci ma 'yan wiwi, kuma ka dangana wannan abun ga Annabi. 'Yan maulidi, 'yan ganganci, an yi asara. A ce
Yanzu fa ana ji? Idan ana ji sai a sa min yes ana ji. Ina fata ana ji yanzu. Ba a ji har yanzu? Subhanallah, ba mu san me ke faruwa ba. Ana ji yanzu? Ana ji a sa min yes.
Alhamdulillah, an ce ana ji. ‘Yan uwa, kun ji abin da Yahaya Jingir ya fito ya faɗa, ya ce wai ‘yan maulidi an yi asara. To Yahaya Jingir, idan ‘yan maulidi sun yi asara, babban asararre shine malaminka Ibn Taymiyyah. Domin Ibn Taymiyyah ya yabi maulidi har ya ce in an yi maulidi ma ana samun lada. In ana neman asararre, idan aka samu malaminka Ibn Taymiyyah shine cikakken asararre. Sannan ana neman ɗan asara aka same ka kai da kake aƙidar wahabiyanci, ainihin Yahaya Jingir, ai babu asararren mutum irin ka, domin ka yi tasowa asara, sannan ka yi tsufa asara, sannan ka yi girman asara. Rayuwarka ta zo a wulaƙantacce, a wulaƙance, Yahaya Jingir. Saboda haka bari mu karanta maka abin da malaminka ya faɗa akan maulidi. Kaga da bakinka ka ce Ibn Taymiyyah asararre ne. Idan ka duba wannan littafin, Yahaya Jingir, banda kai ƙatoton ƙasar gumin jahili ne, tsohon banza, ba yadda za a yi ka kalli 'yan maulidi ka ce sun yi asara. Kuma na san babanka da ya yi maulidi, mamarka ma ta yi maulidi. Ka ga babanka asararre, mamarka asararra. Domin kai dai da gemun nan naka ƙarya ne a ce babanka ba wahabiye ne. Kai dai da tsufan nan naka ƙarya ne a ce mamarka ba wahabiya ce. To kaga in dai 'yan maulidi sun yi asara, to iyayenka da kakanninka suna cikin asararru, kamar yadda malaminka Ibn Taymiyyah, Yahaya Jingir, shi ma asararre ne na ƙin ƙari. Ai duk babban da bai ji kunya hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyan ka da shi ba. Wallahi Yahaya Jingir, ba za mu duba tsufanka ko farfaranka ba, matuƙar za ka kalli iyayenmu ka zaga ka ci mutuncinsu. To saboda haka ba za mu ƙyale ka ba. Wannan ramako ne. Allah ya ce wa in aqabtum, an muku uquba, fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Ku rama misalin yadda aka yi muku. To saboda haka ana maganan asararre, babu babban asararre irin ka Yahaya Jingir da kuma malamin ka Ibn Taymiyyah. A irin wannan bugun nawa Ɗabaqatu Darul Hadis, za ka ga inda Ibn Taymiyyah ya ce wa kazalika ma yuhdisuhu ba'dun nasi. Hakan nan abin da wasu mutane suka farar. Imma mudahatan lin nasara, ko dai koyi ne da nasara, fi miladi Isa, wurin haihuwar Annabi Isa, wa imma muhabbatan lin nabi, ko kuma soyayyan annabi ne, in ji Ibn Taymiyyah. Wa ta'ziman lahu, da kuma girmamawa ga maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane ko? Sai ce wallahu qad yusibuhum ala hazil mahabbati. Haƙiƙa Allah yana ba 'yan maulidi lada a bisa wannan soyayya da suke nuna wa manzon Allah su yi taron maulidi. Wal ijtihadi, da ƙoƙarin da suka yi, la alal bida'i, ba akan bid'ar ba, ba akan abin da suka ƙirƙiro ake ba su lada ba, a bisa soyayyar annabi. Ashe Ibn Taymiyyah shi ma ya yarda da maulidi san annabi ne. Saboda haka ana magana asararre, to kaga gashi nan Yahaya Jingir, malamin ka Ibn Taymiyyah. Sannan in ka je shafi na 244 zaka ji da 54, zaka ji inda Ibn Taymiyyah yake cewa ta'zimul maulidi. Kaga girmama maulidi, wattikazuhu mausiman, da riƙan shi taro, sai ce kad yaf'aluhu ba'dun nasi, inji Ibn Taymiyyah, ya ce waɗansu shashin mutane suna aikatawa. Sai ya ce wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, a cikin maulidi akwai lada mai girma. Ibn Taymiyyah ya ce lada mai girma ma, eh, lada mai girma akwai, li husni qasdihi, saboda kyakkyawan manufan da ake yin maulidi da shi, wa ta'zimihi li rasulillahi, kuma saboda girmamawa ga manzon Allah. Ashe yin maulidi girmamawa ga manzon Allah ne, inji malaminka ya kai ainihin Yahaya Jingir. Yahaya Jingir, in ana maganar fita da 'yan mata da yawo da 'yan mata da fasikanci da 'yan mata, wa ya kai ku wahabiyawa? Wa ya kai ku? Ba kwa ɗiban 'ya'yan mutane ku tafi da su musabaka daga nan har ƙasar waje, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya tafi da yarinya balagaggiya wani gari, ta fita ta tafi wani gari sai da muharramanta. Amma haka kuke ɗiban 'ya'ya mata a cikin gari ma wai kuna ainihin musabaka, zankaɗa zankaɗan 'ya mata, ku tafi da su ba tare da iyayensu ba. Daga nan Kaduna a ɗebe su a tafi da su Zamfara, daga Zamfara a ɗebe su a tafi da su Sokoto, daga Sokoto a ɗebe su a tafi da su ainihin Katsina. Wanda wannan babu inda addinin Musulunci ya ce ka ɗauki 'ya'yan mutane zankaɗa zankaɗa ka je ka tafi da su musabaka kana kwana da su a wani gari ba tare da iyayensu ba. Da saboda haka idan ana maganar fasikai fajirai masu kwasan 'yan mata kuma tatattun mazinata aka samu wahabiyawa, ai magana ta ƙare. Nan fa mai girma Kwankwaso ya fito ya ce zai tona ma shugabannin izalar Najeriya asiri. Su da suke musuluntar da Kiristoci sannan su koma suna bibiyan suna yin zina da su. Nan wallahi wallahi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito zai zo ya ce zai zo ya tona wa shugabannin wahabiyawa asiri. Nan fa a garin ainihin Sokoto aka samu abokin Kabiru Gombe na Minanata, Malam Faruk, limami ne na Juma'a na Minanata, abu haka aminin Kabiru Gombe ne. Amma daga ruƙiyya ya bi matan aure cikin ɗaki aka kama shi tsiraran Allah zai yi zina da ita, daman tataccen tsohon mazinaci ne. Saboda haka idan ana maganar raye-raye da kaɗe-kaɗe, Mu Tijjanawa ka zo gidanmu, wallahi duk inda ga ana biki, ana asharalle, ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, wallahi gidan 'yan izala ne, gidan wahabiyawa ne. Mu sai dai a yi majalisi. Duk inda kaga 'yan asharalle to 'ya'yan wahabiyawa ne. Duk inda kaga 'yan DJ to gidan wahabiyawa ne. Duk gidan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya ba za ka je ka samu za a yi biki ana kiran masu kiɗe-kiɗe da raye-raye suna yi ba, wallahi sai wurin wahabiyawa. Saboda haka rawa da iskanci da gwatso da rashin tarbiyya ya samo asali daga gidanku wahabiyawa, ya kai da kake da suna ne Yahaya Jingir. Saboda haka lallai ina mai tabbatar maka da cewa ɗariƙar Shehu Tijjani, wannan maulidi da ka zaga da 'yan maulidi, babu tataccen asararre da ya wuce ka. Lallai kai ɗin nan Ya Jingir tataccen asararre ne, masu addini don kuɗi. Kuma wallahi barka ji na gaya maka Ya Jingir, kai jahili ne, ɗalibanka ma jahilai ne. Kuma wallahi sai na ɗauko karatuttukanka a YouTube wanda kai shirme da jahilci, na tabbatar ma da duniya wallahi kai jahili ne. Dama ina jiran irin wannan kilif kilif naka, ka zagi musulmai, ka zagi kiristoci. Zan ɗauko kilif kilif naka. Akwai wani kilif naka da na haɗu da shi a social media a YouTube kwanaki, wanda Larabawa suka zo daga Saudiya. Saboda kai maƙiyin Allah ne. A Najeriya nan akwai masu bautan gumaka, a Najeriya akwai masu bautan rana, a Najeriya nan akwai masu bautan tsuntsaye, akwai masu bautan shanu. Amma wai Larabawa nan da suka zo kuka gayyato su nan Najeriya, kai ne kake gaya musu ba ku da wani matsala a Najeriya da kuke so ku kawar, shine kamar ku kawar da 'yan ɗariƙa. Ga masu bautan gumaka, ga masu bautan shanu, ga masu bautan rana, amma kake gaya wa Saudiya cewa a baku kayan aiki za ku kawar da 'yan ɗariƙa na Tijjaniya. Kuma abin da zai baku mamaki a wannan bayanin da ya larabci wallahi wani tsohon bai iya ba, kuma sai na nuna ma duniya kai jahili ne, larabci ma baka iya ba. Sannan zan fito da tsaraicinka a fili, duk inda kai karatu kai kuskure wallahi sai na fito da shi na karanta ma duniya, kuma na tabbatar masa da jahili ne kai, na tabbatar masa da kurakuranka, in tabbatar da cewa wallahi baka da ilimi. Kuma su ma ƴan uwanka wahabiyawa sun san ba mai ilimi ba ne kai, kawai dai kuna neman ainihin duniya ne, kuna neman shugabanci. Ka naɗa kanka kai ne shugaban Izala na Jos, kamar yadda Balalau tataccen jahili, Balalau tataccen maƙiyin manzon Allah da Kabiru Gombe tataccen jahili suka naɗa kansu shugabannin Izala ɓangaren Kaduna. Saboda haka insha Allahu rabbi wa rabbu kulli shay'in, za mu fito da wannan karatu naka duk inda kai jahilci wallahi al'azimu sai mun zo mun nuna jahilcinka. A Zazzawe wajibi ne mu zo mu yi bayani akan waɗannan matsiyatan mutane marasa mutunci wanda ban san darajar annabi ba. Wai wannan tsohon banza ya fito social media wai yana cewa wai 'yan maulidi kun yi asara. Akwai tataccen asararre da ya wuce ka ne Yahaya Jingir? 'Yan maulidi kun yi asara, kaga Shehu Ibrahim na ciki. A Zazzawe wajibi ne mu dira kan shi. Shehu Ibrahim na ciki, Shehu Tijjani na ciki, shehunan mu duka suna ciki, ya ce mu sun yi asara. In ana maganar asararre babu kamar ka kai Yahaya Jingir, kai kayi tasowar asara, kayi girman asara, sannan kayi tsufan asara, maƙiyin manzon Allah ɗan wuta, mai gemun bunsuru, mai siffan mayu. Malami ne kai da sunan malami, amma kamanninka yadda ka san Idi Dutsen Tanshi, yadda ka san wa da ƙani, babu annurin musulunci da Allah yake cewa simawun fi wujuhihim min asaris sujud, babu annuri, babu hasken musulunci a fuskanka. Ya kai Yahaya Jingir, babu annuri. Ka fito ka ce wai 'yan maulidi an yi asara. Akwai asararre irin ka? Ai babu wani asararre irin ka. Saboda haka lallai sai mun nuna ma duniya tsaraicinka wallahi al'azim. Wanda bai ƙyale mu bai ƙyale iyayen mu ba, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Ai in kuna da baki kuna da abin faɗa, in kun faɗa abin da za ku faɗa ba ku san me za a mayar muku ba. To bari in kawo muku kuma wani tataccen jahili shi kuma ɗan Nijar. Shi ma bari in sanya shi in ɗan shafa muku kanshi insha Allahu yanzun nan. Gashi nan. Eh, gashi nan, bari in sanya muku shi ku ji. Bari in sa muku shi ku ji.
Shi wa Shehu Tijjani da kuke ganin shi, da shi da mabiyan shi, duk abin da annabi yake da shi sai da suka murda suka ba Tijjani shi. Ba abin da annabi yake shi kai ba ma wani abu ba. Duk abin da siffar da Allah yake da ita babu siffar da Tijjani bai da ita. Siffar Allah kowace ka hararo to Tijjani da ita. Duk siffar da ka hararwa ka ce ai abin da ka hararwa san tashin kiyama ko sun ce ba Tijjani ba waliyai ma sun sani, sauran ƙananan kudubai ma sun sani.
Shine dai tashin zaka wani ko? Suka ce to su ma sun sani. Kadiba fa, hadisi ne wani manzon Allah ke cewa man kadzaba alayya muta'ammidan mi, wanda ya mini ƙarya da gangan ya nemi wurin zaman shi a jahannama. Da Allah sai manzon Allah ce ƙarya gare ni ba kamar ƙarya bace ga sauran kowa. Ko ƙarya ga annabi.
To, jahilin dattijo, kaga yanzu ka kawo abubuwa na ƙarya wanda baka kawo aya ba, baka kawo hadisi ba, baka kawo kuma littafi ba. Kai wannan jahilin dattijo. Eh, baka kawo aya ba, baka ka ce Shehu Tijjani an dangana masa ainihin duk wani matsayi na Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallah. To Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda, ba wani wanda ya danganta masa wani maƙami na Allah. Ko shari'a ma a keta shari'a a faɗa ma Shehu Tijjani, a faɗa wa Shehu Tijjani wani mummunan magana, ko kuma Shehu Tijjani ya furta wani mummunan magana, wallahi babu. Amma da yake kai jahili ne, gashi hadisin ma baka karanta ba daidai, ka ce wa man kazzaba alayya. Ƙarya ne, wannan hadisin ba haka yake ba. Ballighu anni walau ayatan wa haddisu an bani isra'ila wala haraja. Sai annabi ce wa man kazzaba alayya, ka ce wa man kazzaba. Kaga kai ma jahili ne, ka tara jahilai a gaban ka. Eh, ba wa man kazzaba ba ne, na maka gyara kai dan Nijar tsohon banza mai siffan mayu. Eh, ba wa man kazzaba ba ne. Ballighu anni walau ayatan wa haddisu an bani isra'ila wala haraja. Wa man kazzaba alayya, wa man kazaba ne, ba wa man kazzaba ba. Wa man kazaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi wurin zaman sa a wuta. Kuma zancen da kace Shehu Tijjani duk wani maƙamin Allah an bashi, shari'a ma Shehu Tijjani bai yadda an keta ta ba. Ya ce kuma duk abin da aka ji an ce ya faɗa ko an danganta zuwa gare shi, to a auna shi da ma'aunin shari'a. Shehu Tijjani yana cewa idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Ni Tijjani in kun ji an ce na faɗi abu, to ku auna shi da ma'aunin shari'a. In ya dace da shari'a ku ɗauka, in bai dace da shari'a ba ku watsar. Duk cikin malamai waye mai adalcin Shehu Tijjani? Amma ka ƙaƙalo ƙaryarka da zuƙi ta mallanka. Abin da zai baku mamaki ma, ga wata ƙarya da zai a cikin littafin Al-Yaqutatul Farida. Wallahi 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 babu wannan baitin a cikin Al-Yaqutatul Farida. Eh, babu wannan baitin. Baitin akwai shi amma ba a cikin Al-Yaqutatul Farida yake ba. Kaga wataƙila wani ne ya bashi labari. An rubuto mai baitin ne a littafi aka ce mai a cikin Al-Yaqutatul Farida yake. Amma da yake jahili ne ya karanta ya ce wai baitin na cikin Al-Yaqutatul Farida. Kuma wallahi wallahi wannan baitin baya cikin Al-Yaqutatul Farida. Al-Yaqutatul Farida ne, ba Ad-Durratul Kharida ba. Al-Yaqutatul Farida da ya faɗa da bakinsa, wallahi wallahi wannan baitin baya ciki. Bari sanya muku kuji. Jahilin.
Ta sha bamban ga kowa. Amma sai Shehu Tijjani ya zo ce shi ma haka ne. A cikin Yaqutul Farida yake cewa falyatabawwa maq'adan fin nari man iftara ala nabiyil mukhtari kaza kaza muftara ala Tijani maqadahu yakunu fin nirani. Sai suka ce wai wanda ya kirkira ƙarya ga annabi, ala nabi al-mukhtari, ga wannan zababban annabi.
Iyakan karatun kenan na samu. To kaga wannan wallahi tallahi wannan dattijo ƙarya yake yi, wannan magana ba ta cikin wannan baiti, bai cikin Yaqutul Farida. Wannan baiti baya cikin Al-Yaqutatul Farida, kuma duk wanda ya san Al-Yaqutatul Farida tun daga baiti na farko, tun daga baiti na farko na cikin Al-Yaqutatul Farida, wanne ne baiti na farko? Shine bada'atu bismillahi walhamdi izhada bi mahadir rida wal fadli lil ahmadiyyati, shine baiti na farko. To ƙarshen baitotan suna farawa, ƙarshen baitocin suna ƙarewa da ta'un ne. Suna ƙarewa mene? Da ta'ut ta'anis, ta'i ta mata. An gane ko? Suna ƙarewa da ta'u ta mata. Huwal barzakul a'ala wa usul wasa'ili wa yanbu'u rahmatin wa barul haqiqati fabil katmi wal makatumi summiya indahum li khatmi wilayatin wa kitmani rutbati bihi katamal maula kamalal wilayati kama kutimat ra'asan bi ruhin wa kilmati. To za ka samu wancan shine baiti na farko. To baiti na ƙarshe, wa salli ala asli wa fasli wa ikwati wa kulli muwahhidin min insin wa jinnati. Wannan shine baiti na ƙarshe. Wallahi al'azim babu wannan baitin da wannan bawan Allah ya karanta a cikin wannan littafin, wallahi ƙarya ne. Bari in ƙara maimaita muku shi ku ji.
Shi wa Shehu Tijjani da kuke ganin shi, da shi da mabiyan shi, duk abin da annabi yake da shi sai da suka murda suka ba Tijjani shi. Ba abin da annabi yake shi kai ba ma wani abu ba. Duk abin da siffar da Allah yake da ita babu siffar da Tijjani bai da ita. Siffar Allah kowace ka hararo to Tijjani da ita. Duk siffar za ka hararwa ka ce ai abin da za ka hararwa san tashin kiyama ko sun ce ba Tijjani ba waliyai ma sun sani, sauran ƙananan kudubai ma sun sani. Shi ne dai tashin za ka wani ko suka ce to su ma sun sani. Kadiba fa hadisi ne wani manzon Allah ke cewa man kadzaba alayya muta'ammidan mi wanda ya mini ƙarya da gangan ya nemi wurin zaman shi a jahannama. Da Allah sai manzon Allah ce ƙarya gare ni ba kamar ƙarya bace ga sauran kowa. Ko ƙarya ga annabi ta sha bamban ga kowa. Amma sai Shehu Tijjani ya zo ce shi ma haka ne. A cikin Yaqutul Farida yake cewa falyatabawwa maq'adan fin nari man iftara ala an-nabiy al-mukhtari kaza kaza muftara ala Tijani maqadahu yakunu fin nirani. Sai suka ce wai wanda ya
Ji wannan baiti da ya karanta ya ce yana cikin Al-Yaqutul Farida. Kun ya ce a cikin Al-Yaqutul Farida, wallahi al-azim bai cikin Al-Yaqutul Farida, wallahi al-azim bai cikin littafin nan. Babu shi. Kaga ya tabbatar da tsohon jahili ne, ɗaliban da suke gaban shi ma jahilai ne. Wataƙila wani ne ya rubuto mai ce ga wani baiti a cikin Al-Yaqutul Farida, bai san ma littafin da baitin yake ba. Bai san ma wani littafi baitin yake ba, amma kaji yayi ma shi al'allama Sheikh Muhammad bin Sayyid Muhammad Nazifi ƙarya, ya ce a cikin Al-Yaqutul Farida. Kaga wannan yana tabbatar da cewa shi ma wannan ruɗaɗɗen tsofon mai siffan mayu ɗan Nijar yana tabbatar da cewa shi ma ainihin jahili ne. Nijar gari ne na mutanen kirki. Shehu Gibrima Allah ya ƙara masa yadda asalin shi ɗan Nijar ne. Domin asalin shi ɗan Damagaram ne. Eh, Addagiri. Ba a san Nijar da irin wa'innan mutanen mugayen bayin Allah ba. Ka duba Sheikh Abubakar Chota wanda yana nan a cikin garin Yamai. Baban Sayyida Fatiha. Eh, jikan Shehu Ibrahim. Nijar Allah ya albarkace ku da waliyan Allah da mutanen kirki. Kar ku yarda irin wa'innan tsofaffin banzan su zo su gurɓata muku tarbiyyar yara. Yanzu dai wannan gashi jahili gashi maƙaryaci, hadisin annabi ma bai iya karantawa ba, hadisin da yara ƴan ƙanana a firamare sun haddace. Shine ballighu anni walau ayatan wa haddisu an bani isra'ila wala haraja wa man kazaba alayya muta'ammidan. Amma ya ce wa man kazzaba, wallahi ba haka hadisin nan yake ba. Wa man kazaba alayya shine yadda hadisin yake, amma ya ce wa man kazzaba. Saboda haka wayannan tsofaffi yau mai ɓarota ya duro kansu. Matuƙar ba za ku ji kunya da darajar malamanmu ba, ba za mu ji kunya da ga darajar ku ba. Kai Yahaya Jingir, Shehu Ibrahim ya girme ka, Shehu Tijjani ya girme ka, su Sheikh Aliyu Harazimi duk sun girme ka, su Sheikh Atiku Sanka duk sun girme ka, amma baka ji kunya ba ka ce wai ɗan maulidi sun yi asara. Kai ma wannan ɗan Nijar, duk wa'innan bayan Allah sun girme ka, amma baka ji kunya ba. Kai ma ka Shehu Tijjani ya girme ka, baka ji kunya ba ka zo ka sharara mai ƙarya. Saboda haka dan kun girme mu mu ma ko kun haife mu ba zai ainihin hana mu mu zo mu ko mu kankara muku mu aika muku da gurnet na raddi ba. Saboda haka ƴan uwa za mu dakata a nan. Wannan shine saƙon da za mu bayar a yau. Insha Allahu rabbi muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Kuma wa'innan mutane maƙiya manzon Allah Isiya Sise, ku yi hankali irin wa'innan mutanen kar ku bari su yaɗu a cikin garinku. Isiyaka Sise, Nijar gari ne na mutanen kirki wallahi, waliyan Allah, bayin Allah, Kar ku yarda irin waɗannan Wahabiyawan karnukan Yahudawa su suna yaɗa da'awarsu a Nijar, suna ƙarya. Duk inda ake cin mutuncin Allah da manzon Allah da salihan bayi, to bala'i take sauka a wurin. Inda ake ambaton su da alkhairi ko bi zikri salihina tatanazzalar rahmatu, da ambaton mutanen kirki rahama tana sauka. Saboda haka saƙona kenan zuwa ga shi wannan mai suna Yahaya Jingir da kuma ainihin wannan ɗan Nijar, ban san sunan shi ba. Kuma muna godiya ga dukkanin wanda suke bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka. Abba Abubakar, muna godiya da kasancewa tare da mu. Isiyaka Sise, muna godiya kasancewanka tare da mu. Abdulmalik Yahaya Azzazzawi, kai ma muna godiya kasancewarka tare da mu. Muhammad Idris Gwani, kai ma muna godiya da ba mu lokaci da sauraron karatunmu. Sannan ɗan uwa mai albarka ga su nan Abu Safiyan, shi ma muna godiya. Da wanda suka yi yabo da wanda suka yi zagi, dukkan ku muna godiya. Mu Shehu Ibrahim ya gaya mana idza qalat al aqdaru min malikil mulki siyani indi ma yasiru wa ma yabki. Dukkan ku wanda kuka bibiya a wannan lokaci muna muku godiya. Allah ya bar soyayya, Allah ya bar zumunci, Allah ya gadar da mu gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ɗaya daga cikin matasa kuma gwarazan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan aka saurara, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a yayin da ya mayar da zazzafan martani zuwa ga babban malamin Wahabiya Salafiya Izala kuma shugaban ƙungiyar Izalatu ta Najeriya gaba ɗaya, wato Sheikh Yahaya Jingir, a game da kalaman miyagun kalaman da ya faɗa ga masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda aka ji Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya danna bidiyonsa, an ji kalaman da ya faɗa. Wannan dai martani ne aka mayar. Shi shehin Izala shi ya fara fitowa yau a nan kalamai wanda bai yi wa duk wanda yake maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama daɗi ba, a yayin da shi a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota shi kuma ya fito ya bashi amsa, inda ya karanto littafin babban shehin Izala gaba ɗaya Ibn Taymiyyah, inda Ibn Taymiyyah ya nuna cewa lallai masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama don su nuna soyayyarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama za su samu lada. Wannan martani kenan aka saurara. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.